Kasance da tashar Fatima Ibrahim Garba Ɗanbarna Hausa TV. Ku danna subscribe, ku kuma danna ƙararrawa domin samun zafafan shirye-shirye daga zarar mun ɗora.
"Excuse me please," ya ce da ita yana duban tsakiyar idanunta, domin ya kula bata san komai akan kawaici ba. Jiki a sanyaye ta fice tana waigensa. Ya dafa teburin gabansa yana jin kansa kamar zai faɗo ƙasa. Dole ya ɓalli magani ya watsa a bakinsa domin ana da buƙatarsa a wurin meeting ɗin nan. Sannan ana buƙatar hankalinsa fiye da na kowa a wurin. Har ya zo zai wuce, hoton wani abu da ya faru a can baya ya sake dawowa tsakiyan idanunsa. Wannan hoton ya kasa gogewa daga cikin idanunsa. Ya koma ya zaro zanen da ya yi da kansa, ya kafa zanen da idanu. Shi kansa ba zai ce ga abin da yake tunani ba, ba zai ce kuma ya tsayar da wani abu a kai ba. Ɗayan hannun ya saka ya zaro ɗayan zanen. Bai san lokacin da murmushi ya subuce masa ba. Nan da nan ya ji duk wani ɓacin ransa ya kau, ya mayar da su maɓoyansu. Ya juyo da ƙwarin gwiwa, Sadiq ya riga shi shigowa. Ya ware idanu ya ce, "Mu je ko?" Ya gyaɗa kai suka wuce. Sadiya ta kasa sukuni, sai da ta kira Boka Sadau. Ya gama sauraron ta tana kuka, ya ce mata, "Ki kwantar da hankalinki, ina nan akan aikinki nake tun jiya, ban rintsa ba. Ki samu wani amintaccenki, ki aiko shi ya karɓa miki wasu layu. Amma ki tabbatar kin aiko da gajeren wandon shi, domin shi zan yanka in haɗa layin. Wallahi muddin aka binne shi yadda na gaya miki, hatta uwarsa bata ishe shi kallo ba." Jikinta yana kyarma, ta nemo Sallau, shi ne amintaccenta kuma na hannun damanta. Ta ba shi kuɗi da wando a leda, ta kwatanta masa inda Sadau yake. Sannan ta ba shi labarinsa. Cikin hukuncin Allah, Sallau ya karɓo layin nan, wanda shi kansa bai buɗe ba, bare ya ga menene. Yana kawo mata ta dinga murmushi, ta aika aka kirawo mata Salame. Wannan karon ma yarinyar ta sake firgita ta, amma yanzu ba ita ba ce a gabanta. Don haka ta miƙa mata, ta ba ta umarnin bayan isha'i ta je ta binne mata layin. Idan za ta binne, ta kirawo sunan Salim sau uku kafin ta saka. Salame ta karɓa tana ta jinjina kai alamun ta ji. Ta juya za ta tafi. Idanun Sadiya suka sauka a kan ƙugun Salame. Ta daburce ta gigice, da sauri ta lalubi lambar Boka Sadau. Tana wani irin haki. "Boka, kana ganin babu matsala zaman Salame a cikin gidan nan? Ko dai aka sauya mini da wata mummunan halittar ne? Gaskiya idan na kalle ta gabana yana faɗuwa. Ba zan iya zama da ita ba." Boka ya saki dariya sosai. Sannan ya ce, "Ai duk ƙauyen nan babu mai munin Salame. Shi ya sa ma ko saurayi ɗaya bata taɓa yi ba. Babu wanda ya taɓa cewa yana son ta. Ki saki jikinki, baƙin jini ne da ita kamar mujiya. Ki bari ta gama yi mana aiki, ya zamana kin kama gida sosai, sannan ta kama gabanta. Kin san sarki yana gab da mutuwa. Nan gaba kaɗan ke ce matar sarkin garin nan. Sai yadda kika yi." Nan da nan kan Sadiya ya fashe. Tabbas da sarki zai mutu, da kuwa matsalarta ta kau. Da shi kenan ta sake yi wa ƙawayenta fintinkau. Girman kai da isa da izza kuwa sai wanda tsautsayi ya kawo shi fadan Sarki Salim. Sai dai kuma maganar wai Salame ta fi kowa muni a ƙauyen nan, ba za ta taɓa yarda ba. Duk da ba fara ba ce, irin chocolate kala ɗin nan ce, mai ɗauke da lallausar fuska zuwa jiki. Sannan tana da hanci har baka, ga gira masha Allah. Gashin kanta kuwa har goshi. Idanunta sun fi komai kyau a fuskarta. Ga ƙirjinta sun fara gawurta. "Alo, kina ji na kuwa Hajiya?" Ta haɗiye miyau ta ce, "Boka, yarinyar nan fa ta yi kyau fiye da zatonka. Amma babu komai tunda shi kansa Prince ɗin bai taɓa ganin ta ba. Kuma ko ya ganta ina da tabbacin bata ishe shi kallo ba. Prince mutum ne wayayye mai son wayayyiyar mace. Sannan ban taɓa ganin ya kula wata mace ba, bare jahila kamar Salame. Babu komai, na gode Boka." Suka yi sallama ta ajiye wayar. A gajiye ya dawo, ya samu ya watsa ruwa. Sannan ya ci abinci. Yana nan zaune yana kallo. Ta fito tana taku ta isa gare shi. Har kullum Sadiya tana ba shi mamaki.
Babu abin da ya dame ta da kulawa da miji. Tun abin baya damunsa har ya dawo yanzu yana damunsa. Ya sha kwana a cikin baƙin ciki, bai taɓa sanin yadda ake tarairayar miji ba. Wataran yakan ji gajiyar da zai so ana yi masa tausa. Ko alama Sadiya ba za ta iya wannan aikin ba. Dafa ruwan shayi ma bai isa ta yi masa ba, bare a kai ga tausa. Idan ya dawo aiki kuwa sai ta nishaɗanta. Idan ya dawo aiki kuwa sai ta nishaɗanta sannan za ta fito. Babu sannu da zuwa za ta iya kwanciyarta. Ya kafe ta da idanu yana kallonta. Lafiya kake yi min irin wannan kallon? Ya kamo hannunta ya dawo da ita jikinsa. Me kika tanadar mini? Ta kashe masa idanu ta ce, na tanadar maka kaina. Gabansa ya faɗi da ƙarfi. Ko alama baya ƙaunar dalilin da zai kai shi ga sake kusantar ta. A zuciyarsa ya ce, a nan kika fi auki, baki iya komai ba sai kwanciya. Kullum da salo ɗaya kamar mayya. A fili kuwa murmushi ya sakar mata ya ce, zo mu je ki yi min tausa. Ta yarfar da hannu ta kwanta sosai a jikinsa ta ce, wallahi da za ka yi mini sai na yi ta gode maka. Ni ma na gaji. Ya ware idanu ya ce, kin yi aiki ne haka? Ta girgiza kai tana sake shige masa. Baya son abin ya yi nisa, domin shi kaɗai ya san irin azaban da ya sha. Ya miƙe yana cewa zai je wurin Fulani. Nan da nan ta haɗa rai kafin ya kai ga fitowa. Anty Sa'adatu ta yi sallama ita da Suhaima. Dole ya koma ya zauna yana kallon su cike da mamaki. Tun bayan da aka kawo Sadiya gidan nan baya jin sun sake tako ƙafafunsu zuwa ɓangarensa. Ba ƙaramar tsanar Sadiya suke yi ba, ko kallonta ba su yi ba. Suhaima ta gaida yayanta, shi kuma ya gaida Anty Saratu. Sai da suka ɗan yi shiru, daga bisani Anty Saratu ta fara magana cike da izza. Na kira ka a waya baka ɗaga ba. Sadam yana ta bi yana bayar da haƙuri akan ba zai ƙara ba. Anjima idan ka shiga wurin mai martaba zai gaya maka komai, domin wai ya amince a sake ba shi dama. Sannan ya gargaɗi mahaifinsa akan muddin Sadam ya sake taɓa masa ‘ya zai ba su mamaki. Shi yasa muka zo don mu tattauna. Sun ce sun kasa tararka da maganar ne don ganin ka yi fushi sosai. Sadiya tana zaune ta harɗe ƙafafunta a kan wani, cinyoyin nan duk a waje, hannunta riƙe da wayarta iPhone 14 Pro Max tana latsawa. Ko alama bata san da Allah ya halicci wasu mutane a wurin ba. Shi dai Salim tsananin mamakin Sadiya ya hana shi haɗiye takaicinsa. Sadiya, kawo musu ruwa mana, kuma baki ga Yaya Saratu ba ne? Idan Sadiya ta tanka, dutse ya tanka. Tana kan TikTok tana kallon videos. Hankalinta kwance. Ya kira ta a fusace. Da sauri ta ɗago tana kallonsa. Me ka ce? Ya haɗa girar sama da ta ƙasa ya ce, ki kawo musu Yaya Saratu ruwa. Sannan ban ga wata alama na girmamawa ba a tare da ke. Yadda yake maganan ya tabbatar wa kowa da ke ɗakin a fusace yake. Ita ma Sadiyar ta fahimci hakan, don haka ta ce, sannu da zuwa. Ta miƙe kawai tana jin kamar ta mutu, amma a fuskarta bata nuna komai ba. Haka yanayin fuskarta bata sauya ba. Anty Saratu ta taɓa baki tana kallon tsantsar rashin tarbiyya. Ƙaninta da ya fita komai yake ji da sarauta.
Sai da ya duƙa kafin ya gaida ta. Lallai sai ta koya wa Sadiya hankali. Suna kallonta ta ajiye musu ruwan suwan. Babu ko kofi ta ajiye musu. Ya zaci ta ba su wuri ne, sai ta koma ta haɗa ƙafafunta tana latsa remote kamar wacce bata taɓa sanin akwai wasu halittu a duniyar ba. Salim ya muskuta ya ce, ba mu isa mu yi jayayya da mai martaba ba. Duk abin da ya yanke a kanmu da dukiyoyinmu duk daidai ne. Suhaima ta ƙaraso gaban Salim, ta kwantar da kanta a kafaɗunsa, tana rusa kuka. Yaya, ka taimake ni, ka raba aurena da Sadam. Ban kasance mazinaciya ba, amma Allah ya haɗa ni da mazinaci. Ya je ya kwaso ciwon sanyi a wajen yawonsa ya goga mini. Ba zan iya zama da wanda ke ɗauke da dattin zina a jikinsa ba. Salim da Sadiya suka ɗan dubi juna, domin dukkansu maganarta ta dake su. Tunani yake yi dama ana samun ciwon sanyi a wurin yawon banza kenan? Ko da yake yana sane da cewa Ko shiga banɗaki da masu cutar suke ɗauke da shi, ko kuma bayan gida mara tsafta. Babban hanyar kuma ita ce hanyar zinace-zinace. Da sauri ya kori wannan zancen,
domin ya sani mata da yawa an ce suna fama da irin cutar. Sai dai mataki-mataki ne. Ya lumshe idanunsa, baya son kuka ko kaɗan. Ya sanya hannu ya ɗago fuskarta. Suhaima, idan a wuta Sadam yake tsoma ki, bana jin idan kika bi umarnin Mai Martaba za ki wulaƙanta. Ba mu taɓa yin musu da iyayenmu ba. Bana so ko alama tsautsayi ya sanya ki ki fara, saboda dukkanmu za mu juya maki baya. Ta ɗan tsagaita da kukan a lokacin da ya sanya yatsarsa yana ɗauke mata hawayen. Sadiya ta daina abin da take yi, tana jin jikinta yana kyarma. Ta rufe idanu, tsoron Salim yana tasiri a cikin zuciyarta. Da ƙyar ta dinga lallashin zuciyarta akan yadda take ingiza ta ta je ta wanke Suhaima da mari. Har Suhaima suka baro ɓangarenta bata sani ba, saboda yadda ta ƙi tausar kanta. Juyawa ta yi ta ga babu kowa a falon, kawai ta dinga haɗiyar wani abu mai ɗaci. Kai tsaye ɓangaren Yakumbo suka wuce su duka. Ta dinga yi masa dariyar ganin ido. Ya tsuguna har ƙasa ya gaida ta. Yadda yake daraja mahaifiyarsa, haka yake daraja matan mahaifinsa. A ranar ziyara yake ji, sai da ya kewaye su dukkansu, sannan ya wuce masallaci. Ya yi sallar magariba, bai fito ba sai da aka yi isha. Daga nan ya dira a sasan Fulani. Ta riga ta shirya masa kayan abincinsa, don ta san cin tuwo ya kawo shi. A hankali suke ɗan taɓa hira, har ta gangaro kan abin da yake damunta. Yarima, ina ƙara gaya maka, ba wai ina nisanta ka da 'yan uwanka ba ne, amma ka nisanci sharrin iyayensu. Na ji zafin abin da ya faru. Na san ka yi ne tsakaninka da Allah, amma ka kiyaye. Ya sake ƙasƙantar da kansa. Insha Allahu zan kiyaye. Sosai ya ci tuwon, sannan ya sha kayan marmarin da aka jibge masa. Ya yi mata sallama ya fice tare da sanya waya a kunne yana magana da Sadiq. Ta bayanta ya hango ta ta cikin hasken wutan da bai wani wadatu ba. Don haka ya sauke wayar ya ƙarasa wurin, yana mamakin wace ce haka. Salama ta haƙa rami ta yi kamar za ta saka layin nan. Tausayin Salim yana ƙara tasiri a cikin zuciyarta. Tana kuka irin kukan da bata taɓa yi ba a cikin tarihin rayuwarta. Salim, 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 ba zan taɓa iya cutar da kai ba. Allah ka ga zuciyata, ka kare shi, ka hana kowane bawa cutar da shi. Ta juya kawai, hannunta ɗauke da layin, tana rantsuwa akan ba za ta sake binne layin ba. Salim yana nan tsaye yana kallon ta. Ke, ina za ki je? Bai fahimci abin da take cewa ba, amma kuma ya ji sunan Salim a bakinta. Da sauri ta gudu ta ɓace masa. Kai tsaye ta wuce islamiyyar dare. Bayan ta dawo ne ta zauna tana cin tuwo, suna hira da Gwaggo Ramma. Gwaggo, ina so in je in ga innata. Ramma ta dube ta sosai ta ce, Salamatu, ina jin tsoron ki tafi ki ƙi dawowa. Gashi Fulani ta ce idan su Siddiƙa suka dawo tare za ta mayar da ku makaranta. Duk da na ji tana cewa ba makaranta ɗaya za ku je ba. Ki yi addu'a ki kuma ci gaba da gode wa Allah. Ki kuma ci gaba da dagewa. Insha Allahu wata rana sai kin zama abin alfahari. Sannan ki riƙe amana. Jikinta ya ƙara yin sanyi. Ta ce, insha Allahu zan riƙe amana, amma in Allah ya yarda kwanaki 2 zan yi in dawo. To gobe idan kin dawo makaranta sai ki shiga wurin Fulani ki gaya mata abin da kike so. Ta amince da hakan. A ranar kwana ta yi cikin tunani. Washe gari da daddare ta fito. A ranar babu makaranta, don haka babu hijabi a jikinta. Tana sanye da kayan Fulanin kamar yadda take ƙaunar saka su, saboda Fulanin da kanta tana ce mata kayan suna yi mata kyau. Da kanta ta daka wa Fulani fura cike da ƙwarya ta riƙe a hannu ta nufi sasanta. A lokacin Salim yana zaune ɗan nesa da mahaifiyarsa, kamar suna tattauna wani al'amari ne mai girma. Siririyar muryarta ta yi musu sallama. Bata shigo ba, amma gaba ɗaya hankalin Salim Ya koma kan mai sallamar. Ya ƙosa ya ga wace ce. Bai san dalilin da ya sa shi shiga tashin hankali da bayyanar wannan muryar ba. Shigo mana ɗiyata. Cikin murmushi ta shigo tana cewa, Allah ya taimake ki, fura na dako miki da kaina. Duba ki. Ta kasa ƙarasawa a yayin da saboda tsananin gigicewa saura ƙiris ta saki ƙwaryar, ƙafafunta suka kama rawa. Shi ma ita ya zuba wa idanu. Daga bisani ya miƙe tsaye, baki buɗe yana kallonta. Ya kasa ɗauke idanunsa a kanta, a yayin da ita ma ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi. Bugun zuciyoyinsu suka ƙaru, kowa da abin da yake wassafawa. Ganin yadda Fulani ta kafe su da idanu ne ya sanya shi waskewa. Umma, me yarinyar nan take yi a gidan nan? Kuma yaushe ta zo? Ta dube shi sosai tana ƙoƙarin karanto wani abu. Sai kuma ta ce, ikon Allah, a ina ka san ta? Ya koma ya zauna sannan ya ce, na taɓa sawa a ɗauko ta saboda ta shiga gabana muna hawan sallah. Wallahi tun ranar da aka yi mata wannan abu nake kwana da ita ina tashi. A yanzu ɗin ma akwai dalilin da ya sa na gane ta. Kasancewar a wancan karon ko alama ba ta ganuwa. Fulani ta yi murmushi mai bayyana haƙora irin nasu na manya, sannan ta dubi Salame ta ce, zo ki bani furar in gani, ki gaida yayan Yarima. Gaba ɗaya ta zube, bakinta yana kakkarwa. Bai amsa ba, amma kuma bai daina kallon ta cike da mamaki ba. Ya rasa ina ya kamata ya fi kallo a jikin Salame. Ta kasa furta abin da ta zo domin furtawa.